Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa, duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure kan Aure, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Afnan ɗin ta lumshe ido tana murmushi. Daɗin kalaman nasa na ratsa zuciyarta, ta ce, "Na gode. Bari na shiga gida yanzun muka dawo, so nake na watsa ruwa na ɗan kwanta." Ya ce, "Ni kaina yanzu silalewa zan yi, kar su Alhaji su zo su same ni a nan, su ce zaƙewar tawa ta yawa." Sannan suka yi sallama ta faɗa gida cike da begen juna. Ƙarfe 8 daidai iyayen Ibrahim suka shigo, su ma attajirai ne sosai. Akwai kuɗin a ƙasa, don haka aka karrama su sosai. Ba su rabu ba sai da suka ajiye sadaki ₦300,000 da kuma neman auren Afnan ga Ibrahim, don haka malam ya tsaida ranar ɗaurin aure nan da sati 2 masu zuwa. A kotu, washegarin ranar ita ce ranar da ta kama ranar Litinin. Ranar da su Afnan za su zauna a kotu, inda suka gama shirya ƙwararrun hujjoji a kan Adnan. Don haka a shirye suke, kotun ta cika maƙil kamar kullum. Alƙali na shigowa aka tashi domin ɗiban gaisuwa. Bayan mai gabatar da ƙara ya tashi ya gabatar da ƙara, kowa ya koma ya zazzauna. Alƙali ya buƙaci lauyoyi da su gabatar da kansu. Barista Muƙaddam ya gabatar da kansa a matsayi na lauyan da ke kare wanda ke ƙara. Mutum ne mai ƙwazo da sanin aiki, ya kai maƙura wajen sanin haƙƙin ɗan adam. Lauyan kasuwa ne amma kuma mai tsadar gaske. Yana zama sai Safwan Iliyasu. Zizi, ƙawar Afnan, ta miƙe. Sai Zainab Safwan Iliyasu, ƙawar Afnan, ta miƙe ita ma ta gabatar da kanta akan ita ce lauya da ke kare wadda ake ƙara. Bayan ta zauna ne Barista Muƙaddam ya miƙe ya nemi izini a wajen alƙali kamar haka. Ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani dama da na taso da Barista Afnan Aliyu Musawa domin na yi mata wasu 'yan tambayoyi." Alƙali ya ce, "An baka dama." Afnan ta miƙe ta nufi kan 'yan kantar da aka tanada Don tsayuwar wanda za a yi ma tambaya ko tuhuma. Tana ƙarasawa Barista Muƙaddam ya ƙarasa gabanta ya ce, "Malama, ko za ki iya faɗa ma kotu sunanki da kuma asalinki?" Afnan ta ce, "Ni dai asalin sunana shi ne Hafsat. Ana kirana da Afnan ne saboda sunan kakata ta wurin uba ne da na ci. Kuma ni 'yar asalin garin Kano ce don a nan aka haife ni." Lauyan ya yi saurin jefo mata tambaya ya ce, "Ke 'yar asalin garin Kano ce kuma kike amfani da Musawa? Ko za ki iya faɗa mana ta inda kika samo hakan?" Afnan ta yi murmushi ta ce, "Musawa asalin garin mahaifina ne. Shi a can aka haife shi, karatu ne ya kawo shi garin Kano." Lauya ya ce, "Amma ga ki kamar budurwa kuma kike iƙirarin kina da aure." Afnan ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni ba matar aure ba ce kuma ba budurwa ba ce ba." Barista ya zaro ido gami da cewa, "What? Me kike nufi da ke ba budurwa ba ce kuma ba bazawara ba?" Barista ya ce, "Kamar ya ke ba matar aure ba ce kuma ba budurwa ba ce?" Ta gyara tsayuwarta ta ce, "Saboda na yi aure shekaru 4.5 da suka wuce, har da 'ya'ya biyu, Aslim da Taslim, don haka ni bazawara ce." Lauyan ya ce, "Ko za ki faɗa mana waye kika aura?" Ta ce, "Ɗan uwana na aura, Adnan Aliyu Musawa. Da kakana da nasu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Tun Adnan na yaro, mahaifinsa ya rasu bayan ya bar mahaifiyarsa da ciki, ita ma wajen haihuwar ta rasu. Hakan ya sa kakata ta ɗauko Adnan da niyyar ta riƙe shi, kasancewar yanzu babu yaro a gabanta, don ba ta sake haihuwa ba tun daga kan mahaifina. A lokacin da mahaifina ya je Musawa duba iyayensa ya ga Adnan ya ɗauko shi domin ya sami ingantacciyar ilimi a birni. Don shi ma a lokacin babu yaro a gabansa, domin bai haihu ba mahaifina ya ɗauko wacce za ta raine shi. Kasancewar mahaifiyata ba iyawa za ta yi ba. Ya kawo Baba Hauwa, ita ta riƙe shi da aka haife ni ta haɗa mu ta riƙe baki ɗaya. Bayan mun girma, Yaya Adnan har ƙasar London mahaifina ya tura shi karatu. Yana dawowa aka haɗa mu aure da shi, sai dai abin ya zo da matsala. Kasancewar mahaifiyata ba ta son auren. Wai ita tsohon CDA take son na aura, wato tsohon Commander General na sojoji. Ni kuma ba na son sa, hakan ya sa mahaifina ya jajirce a kan sai an ɗaura min aure da Adnan wanda aka ɗaura a Musawa. Daga baya kuma aka zo aka yi musu sharri a kan wai suna safarar hodar cocaine da ƙananun yara. Kwamanda Janaral na sojoji ya kama mahaifina da mijina ya ɗaure inda yake ta azabtar da su. A nan ne shi mijin nawa ya yi losing ɗin memory ɗinsa, shi kuma mahaifina ya kakkarye. Don haka na nemi taimakon ƙawata wacce mahaifiyarta aminiyar mahaifiyata ce, tana a matsayin DGP ne a garin Abuja. Ta taimaka min matuƙa wajen shigar da ƙara kotu kuma ta tsaya tsayin daka wajen ganin gaskiya ta tabbata. Hakan ya samu ana cikin wannan hatsaniyar ne likitoci suka ba da shawarar a fitar da Adnan ɗin waje don ciwon nasa idan ba a yi da gaske ba zai iya rayuwarsa ma gaba ɗaya. Zai iya rasa rayuwarsa ma gaba ɗaya. Ba damar na bi shi kasancewar ga halin da Abbana ke ciki da kuma zaman da ake a kotu. Ga shi mahaifiyata har da ita wajen ƙulla ma mahaifin nawa sharri. Don haka na ba ma ƙawata alhakin kula da mijin nawa. Bayan an gama shari'a ne kotu ta yanke ma Janar hukuncin rataya. Ita kuma mahaifiyata shekaru 25 a gidan yari. Sai muka tattaro muka dawo garin Kano. Inda ita kuma ƙawar tawa Sadi ta wuce ƙasar Germany domin kula da mijin nawa. Dama mun yi da ita akan idan ta je sati ɗaya kawai za ta yi ta dawo mu tafi tare. Tun daga wannan tafiyar ban sake sa Sadi a idona ba. Na je cigiyar ta gun mahaifiyarta ta ce ina, ai ba a san ma inda take ba. Abba na ya yi duk wani bincike akan gano asibitin da suke amma ba a samu nasara ba. Saboda haka muka haƙura, amma ya ba da cigiya a midiya da ofisoshin 'yan sanda akan duk wanda ya gan shi ya sanar da hukuma. Har na haifi 'ya'yana Aslim da Taslim babu labarin Adnan da Sadi. Bayan na yaye su ne da 'yan wasu satuttuka sai ga Sadi ta kira ni a waya. Wai na zo na tare su a filin jirgi. Na sanar da kakata cikin zumuɗi na nufi filin jirgi. Ina zuwa ne na gan su ita da shi Adnan ɗin da jaririya. Nake tambayar ta inda ta samo jaririya take faɗa min. Wai ai sun yi aure ne a can a asirce don kar su kauce hanya. Hankalina ya tashi matuƙa.
Don haka na bar su na nufi gida, ban sake bi ta kansu ba sai sau ɗaya. Shi ma a asibitin da Abba na ya gina masa. Na je na same shi muka yi musayar harshe. Tun da na dawo ban sake damun kaina a kansa ba. Sai wata rana da ake Children's Day a makarantar yara. A nan ne na haɗu da Adnan da ƙawata Sadi bayan an kira yara an ba su kyaututtuka. Aka kira Taslim da Aslim, daga baya kuma aka kira Siyama Aliyu Musawa. Ganin yarana na amfani da sunansa hakan ya fusata shi, har sai da ya mare ni da sharaɗi da kiran yarana shegu, waɗanda ba su da uba, kuma ya gargaɗe ni a kan na canza ma yarana suna don kalan uba nake musu. Na ji takaicin abin a raina, sannan a wannan kotun mahaifina ya zo. Aka raba aurena da Adnan da irin wannan jawabin lauya. Da irin wannan jawabin lauya ya ce na gode. Sannan ta koma mazauninta, lauya ya dubi alƙali ya ce, ya mai girma mai shari'a, wannan jawabi na Afnan ba abin dubawa ba ne, don kuwa ko a makaranta ana iya samun masu suna iri ɗaya, misali Zainab Aliyu A, Zainab Aliyu B. Idan kuwa haka ne, dan an samu suna ya zo iri ɗaya ba abin dubawa ba ne. Sannan tana iya yiwuwa kama ce da kuma matching ɗin suna, don haka wannan ba abin dubawa ba ne. Na gode mai shari'a. Sannan ya koma ya zauna. Alƙali ya ƙaraci 'yan rubuce-rubucensa sannan ya ce ko lauyan wacce ke kare mai ƙara tana da abin cewa? Ta miƙe ta yi gaisuwa sannan ta ce i ya mai girma mai shari'a. Wato ina son kotu ta sani an yi shari'a a baya tsakanin Adnan Afnan da Aliyu Musawa akan an mata aure kan aure. Shi Janar na ƙararsu ne akan aurensa da aka fara ɗaurawa da Afnan, sannan aka ɗaura da Adnan. Inda Sadiya Muhammad Mai Nasara ta tsaya ma Afnan da mahaifinta tsayin daka har sai da gaskiya ta bayyana. Ta ƙarasa gaban alƙali gami da miƙa masa jarida. Ga hoton Afnan nan da abbanta da ƙawarta Sadi, an rubuta gaskiya ta bayyana da manyan haruffa. Sannan ta miƙa ma alƙali hotunan Afnan da Adnan tun suna a school da kuma 'yar ƙaramar kyamara mai haɗe da bidiyo ranar kamun ɗaurin aurensu. A take aka kunna kowa ya gani. Lallai ko wannan kaɗai sun isa shaidu, sannan ina son kotu ta ba da dama domin kawo min iyayen da suke iƙirarin su ne iyayen Adnan ɗin, da su zo su faɗa ma kotu yadda aka yi suka raine shi, makarantar da ya yi da ma yadda rayuwarsa ta kasance. Ni kuma ina tare da shugaban makarantar da Adnan ya yi tun daga firamare, tun firamare principal ɗinsu na sakandare. Sannan Barista Zainab ta ce, da wannan shaidun nake son kotu da ta yanke ma waɗannan maƙaryatan mutanen da suke iƙirari su ne mahaifan nasa hukunci. Sannan ta sa Adnan ya amshi 'ya'yansa a matsayinsa na uba, kuma ya amince da 'ya'yansa ne. Na gode ya mai girma mai shari'a. Sannan ta koma ta zauna sai da alƙali ya gama 'yan rubuce-rubucensa sannan ya ɗago ya ce, ina son sajan kai da jami'an 'yan sanda duk inda suke iƙirarin su ne mahaifan Adnan, a taho min da su yanzun nan. Duk iya bincikensu da suka yi da kwatancen da aka yi musu abin ya faskara. Don daman masu iya magana na faɗin idan asubanci ka yi don ka riga, idan asubanci ka yi don ka riga wani shi kwana ya yi domin ya riga ka. Sun tattara da abin da suka samu sun ware, don haka suka dawo suka sanar da alƙali abin da ke faruwa. Ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya danƙa ma Adnan 'ya'yansa sannan ya ci Sadi tara har ₦300,000 da hukuncin wata 7 a gidan yari, gami da horo mai tsanani. Adnan ya yi kuka kamar ransa zai fita. Ya ce ashe shi ya sa Sadi ke ta kakkarewa da ya ce zai kai kotu. Shi ya sa Sadi ke ta kakkarewa da ya ce zai kai kotu. Da ya nace shi ne ta ɗau fushi da shi har da su tafiya gidansu. Lallai dole ya je gidan nasu, tabbas yau sai ta ga fushinsa a kan wasa da hankalin da ta yi masa. Kowa ya watse a kotun, Adnan ya bi Aliyu yana roƙonsa gafara. Aliyu ya ce ka daina zubar da hawayenka Adnan. Ni dama ban riƙe ka a rai ba don na san ba a cikin hayyacinka kake abubuwan da kake ba. Kuma har gobe kana nan a matsayina. Kana nan a matsayinka na ɗana. Ya ce na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi. Aliyun ya ce amin.
Aliyu ya nuna ma Adnan, Malam ya ce, "Wannan shi ne kakanka." Ya zube a gabansa yana neman gafara. Ya shafi kansa ya ce, "Kar ka damu Adnan, ai rashin sani na ba wai da gangan kai ba, kar ka damu ka ji, tashi tsaye." Yana share hawaye can ya ga hango Afnan tare da Ibrahim da Barista Zizi. Gefe ɗaya kuma Mustapha ne Ibrahim na riƙe da hannayen Taslim da Aslim. Adnan ɗin ya ƙare ma Afnan ɗin kallo ita da yaran nata. A take ya ga tsantsar kamar da suke, a zuciyarsa ya ce lallai waɗannan 'ya'yansa ne kuma jininsa ne. So kawai yake a yi masa izinin ganawa da 'ya'yansa. Amma sai ya ga kamar duk cikin su Baba ba wanda ya yi niyyar hakan. Yana nan tsaye har Malam da Aliyu suka shige mota, inda Mustapha da matarsa Barista Zizi su ma suka shige, da alama wucewa za su yi. Ibrahim kuwa yana tare da Afnan, 'yan yaran na maƙale da shi, ita ma Afnan ɗin tafiya za ta yi. Ta yi ta yi a kan yaran su taho su tafi amma suka ƙi. Wai su a dole dajinsu za su bi, ba yanda suka iya. Dole ta bar shi ta nufi inda motarta take. Ƙiƙam ta gan shi a gabanta don dama guri ɗaya suka yi fakin ita da shi. Kallon sama da ƙasa ta yi masa sannan ta ja wani dogon numfashi tana fari da ido ta ce, "Lallai ka ci assignment Adnan, tunda har ka iya gano tsakanin ni da kai wa ke taƙama da uban wani, waye ke kalan uba." Ta taɓe baki sannan ta faɗa motar da ta ja, ta bar shi a nan tamkar mutum-mutumi. Ya fi minti 10 a wajen ba shi da mafita da ya fi shi ma ya shiga motar tasa ya bar wajen. Sai dai ko da ya shiga motar zuciyarsa ba ta daina mai saƙe-saƙe ba. Waye mutumin da ya ɗaukar masa yara? Ina zai kai su? Ina kuma son da Afnan ɗin ta yi iƙirarin tana masa a kotu? Waɗannan tambayoyin su ne suka tsaya masa a ƙwaƙwalwa har ya isa gidansa. Kamar yadda yake zato babu kowa a ciki, kai tsaye toilet ya faɗa ya watso ruwa. Wai a ganinsa ko zai samu sassaucin abin da ke damunsa a zuciyarsa. Amma ina, babu abin da ya ragu na damuwa daga zuciyarsa. Kamar ma ƙara ingiza masa damuwar ake. Ya ɗaura kansa saman firij so yake ta rera kuka ko zai samu sa'ida. Amma ina, kukan ya ƙi zuwa. Robar ruwa ya janyo daga firij ɗin ya bulbula a bakinsa, can kuma ya tsaya cak ya jefar da gorar ruwan. Ya durƙushe a nan ƙasa, tunani ne kawai yake zuciyar tunani ne kawai ya hana zuciyarshi sakat. Ya ce waye shi? Ta ya za a yi ya ga sauran 'yan uwansa? Ta ya matarsa za ta dawo gare shi? Ya za a yi ya rungumi kyawawan 'ya'yansa? Ya ƙara kifa kansa a ƙasa sosai, shin ta yaya memorinsa zai dawo masa ne? Amsar da ya kasa samu kenan, a nan ya kusa wuni, babu mai lallashinsa. Ya ce ya za a yi? Dole ya rungumi ƙaddararsa hannu biyu-biyu. Anya kuwa zan iya abin da zuciyarsa ta sanar da shi kenan? To bari mu gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.